Gona koye gona, lebura kan hanya koye aiki, a yau kowane gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Idan dai ka ga mutum bisa mota, kana ga sutura kyakkyawa, yana yin yanga, yana yin toroko, na tabbata gumi
Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na matakin nasara a rayuwa da kuma daga masarautunmu, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda ya sunan su ya shura a harkar kasuwanci da ma kuma tattaunawa akan abin da ya shafi sarauta. Inda a yau za mu tattauna da mai girma Sarkin Shuwa a wannan ɓangare, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma matsayinka a wannan yanki.
Ni ne Jibrin Ahmad, Sarkin Shuwa Arab Wudil. To, zuwa na garin Wudil, tun yaro ƙarami yana gari, amma zuwa na da mutane nawa ya kai shekara 10 a kasan Wudil, daga Borno zuwa Gaidam. To, zuwan da mun zo jihar Wudil, mun fara kiwon shanu. Mun zo da sarkin gari, hakimin Wudil, mun je dallale na kasan Wudil. Bayan wannan akwai chairman na local government, sun karbo mu da hannu biyu, alhamdulillah. Bayan haka, bayan da sun karɓe mu, mun sa fara sana'a a kasan nasu. An samu akan matsayi shugabanni. An kira ni, ni yake in ci in yi gaban mutane Larabawa. An yi mini sarauta, an yi mini naɗi, an yi mini wasa mai daɗi. Ka gani, har mutane na baya na kasan namu ma ya ji daɗi. An tura musu madiyo. Bayan wannan kuma ana kira ni da shawara da hakimin Wudil, da chairman mu Wudil, da gwamna namu na jihar Kano, Dr. Abba Kabir Yusuf. Sun karɓo mu da hannu biyu. Muna haraka sana'a a kasan nasu lafiya lau, ba tashin hankali. Mu da ɗan da yana haifinsu kamar ɗaya ne a gari. To, zuwan zaman daɗin da muka yi da shi, har wajen mutane namu baya ma sun shawa da wannan sun dawo. Yanzu shekaran mu 10 ba mu ji laifi ba, ba ma a yi mana ƙabilanci ba, ba a yi mana komi ba. Daɗi muke ji. Yanzu Wudil ya zama garinmu ne. Duk wannan da abun da zai tashi hankalin Wudil ba za mu yarda da shi ba. Da manyan nasu, da chairman nasu, da hakime, da dubiyun nasu na gari, ɗan sanda, duk da bilama, da kamsiloli. Alhamdulillah, sun karɓo mu da hannu biyu.
Ranka ya daɗe, wane gudunmuwa da ka bayar wajen wannan jagoranci da aka naɗa ka a wannan yanki?
A guduma, to, ka san misali, mutum da in ka zo da mutane, ka san halinka ne, shi ne zai saka. To, kin kana da hali mai kyau, mutane zai gaya maka ka zo ka yi aiki. In halinka bai kyau kuma zai kira ka gefe. Halinmu ne ya samu cikin gari, kuma sun karɓo mu da hannu biyu, kuma alhamdulillah mun yi godiya.
Ranka ya daɗe, mu dawo ɓarin turka. Mece ce turka?
Turka? Turka shanu, ka san za mu saya mota mota, mu kawo mu zuba garke, mu tura kamfanoni a kawo mana abinci, mu hada musu ya yi kiwo. In ya turka za mu loda su. In muna da buƙata mu saya shi kasuwan Wudil, mu saya mu sayar a nan.
Ko akwai wani abu da yake ƙalubalanta ko yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
Babu.
To, a matsayinka na jagora, wato sarki a wannan yanki, wane irin ci gaba da nasarori ka samu a kan turka dangane da wannan kasuwanci?
To, kasuwanci wannan mun yi godiya da Allah sosai. Kuma kasuwa ka san, alhamdulillah, muna ci a kansa, muna ƙaru. Ba shi da matsala.
Ya kake ganin ci gaban wannan sana'a, yadda ta ɗabbaka? Na ga Hausawa mutanen mu sun fara shiga wannan sana'a. Ya kake ganin ci gaba da sana'a?
Ci gaba, tana da ci gaba. Ka san lokacin da na shigo a nan, ba ni da guri fili. Ka san na samu nasara na saya fili. Bayan wannan na saya stock, muna saka abinci na ciki da ɗan uwana duka.
To ka san na saya gidaje na shiga ciki. In ba ci gaba wannan ba za a samu. Ha? Yauwa.
Mun ga kala-kala. Wane irin saniya ake wa turka?
Turka namu wannan ambala ne. Wannan ambala ne daga Chadi ana kawo ta. Ka gani yana da, ka gani wannan hannu. Yauwa.
Wane lokaci suke ɗauka da sa su da
Wata, in yanzu ka saka su wata 2 da rabi ko wata 3 za su yi full.
To, a yanzu muna cikin yanayi, ya yanayin ciniki da farashin yadda tsada abinci, tsadan mai da waye ya taɓa sana'ar naku?
Eh, ana yi. Ana saya shanu tsada, ana saya abinci tsada, amma haka ma alhamdulillah muna samu kaɗan kaɗan.
Ya yanayin kasuwa yanzu?
Ba laifi.
Ana samun ciniki sosai?
Ana samun ciniki ba laifi.
To ina kuka fi kai shanunku?
Muna kai Fatakul, Aggo, Bini, shine za mu kai.
Yanzu wani sai ya kalli wannan shirin sai ya ce, mai girma sarki, a ya sha'awa. Ina so in fara wannan, ya zan yi in fara?
In ya zo ni ne zan ba shi total. Duk abin da ni na yi zan koya masa ya yi aiki.
A matsayinka na sarki, wane irin tsari ka ba wannan sana'a taku?
Tsari, wannan ba wannan da ya zo ba. To zan ba shi wani guri irin keji biyu ko uku. Ya saya shanu a zuba, a ware masa abinci. Ya taɓa sana'a shi ma ya ji.
Yanzu misali kamar a nan yankin Wudil, kamar adadin shuwa nawa ne haka suke wannan sana'a?
Ya kai 500 da wani abu.
To wane shawara kake da shi wa su?
Ina.
Da ma kuma ragowar Hausawa masu wannan sana'a.
Duk wannan da muke da su da Hausawa da Fulani da Barbari da duk wannan ƙabilan da yake ciki, ni su biyu, ni haka na riƙe su. Ba Duk su ne.
Ka riƙe su hannu. To wane shawara kake da shi wa su?
Ɗan uwana na yana shawara da su, su Larabawa. In wani abu zan kira su mu yi shawara. In yana da adalci mu yi ta, in ba adalci za mu hakura da shi. In na ci gaba za mu yi ta, in ba ci gaba za mu hakura da shi.
Ranka ya daɗe, za mu so ka tallata kanka. Duba da cewa dai Alhaji mai girma, mai martaba sananne ne. Amma ko da wani zai ga shirin nan, wala Allah a nan cikin arewacin Najeriya ko kudu, tunda kun ma fi dealing da kwastomomi a kudu. Ko da wani zai ga shirin nan, tunda shirin duka duniya ne.
Eh, duniya.
Wani zai gani ya sha'awar mu'amala da kai ta fannin siye ko siyarwa ko yana sha'awar shiga kasuwanci, yana neman shawarwari.
Haka ne. Haka ne.
Ko akwai hanyoyin da za a bi don samun
Za a samu. In ya zo wajena zan nuna masa komai hanya. Ɗan uwanka in ka nuna masa hanyar da ke a banki, alheri ne ka samu.
Yanzu misali wani yana Port Harcourt ko Lagos ko Warri ko waye, sai ya ga wannan program ɗin, yana so ya sai saniya ko yana son ya turo da kuɗi a sai saniya a mai. Ta ya za a same ka?
Za a yi masa bidiyo, a tura masa ya gani. In ya gani, ya amince da shi, a kawo, zai turo mini kadi, zan sa kawo motar loda masa ya tafi ya je ya sauke yanka shi.
To lambar wayar da za a same ku don ƙarin bayani. Lambar waya ta WhatsApp da ta kira.
Lamba wayansa?
Lambar waya.
Nawa 080 23 467, 08024672704, lambar na wayan nawa.
Mai girma sarki, ga sallah ya taho yanzu. Wani yana da kuɗi yana so ya siya a ajiye mishi. Wani yana so in sallar ta zo ya kirawo ka ya siya. Me za ka ce wa kwastomomi yanayin farashi na nau'in shanu?
Ka zaga in ka gani ƙanana, irin ƙanana ƙanana wannan ba, duk na kwastomomi na gari ne. Wani ya zo ya yi mana alfarma a saka mini a cikin shanunka, wannan shi a ran da lokaci ya zo zai koshi jib ya zo ya je ya yanka. Shi ne zaman duniya.
Yanzu kana so ka ce duk wani wanda yake sha'awar ya kawo saniyar shi, zai iya kiran ka ta wannan namba ya kawo saniya. In sallah ta zo yana so sai saniya lafiyayya ƙosassa, zai iya kiran ka ta wannan namba. Ko?
Haka ne. Da lamba wannan
Faɗi abin. To, ka faɗa da bakinka ga mai so ya siya ko ya kawo.
Da lambar nawa zai kira.
A kai za ka faɗa yanzu.
080.
A, ba lambar ba. Ka ce ga mai so ya siya ko ya kawo.
Mai so in ya zo, ni yana nan, lambar nawa a waya yana, ko muna da kwastomomi a Kano, nan Wudil, kudu ma yana da kwastomomi. To in ya zo kuma, ka san akwai wani da zai ba mu ajiya, in lokaci ta yi zai koshi zai zo ya sayar. Akwai wani kuma zai zo ya duba Cikakke mai ciniki ya sayar ya ɗauka ya tafi.
Wani kuma ba ma sai ya zo ba, a waya za ku iya tura masa, in ya gani ya tura da kuɗi, sai a tura mai da kaya.
In ya tura kuɗi ba, in ya tura kuɗi za a ba shi.
To, yanzu a matsayinka na shugaba da masu siya da wani shawara za ka ba su, musamman masu da riƙe muku kuɗi da masu wannan, wani shawara za ka kira?
Shawara.
Sannan kuma gwamnati, wanne kake so gwamnati ta muku dan da ci gaba da wannan sana'a?
Gwamnati abin da muke so, kasan ba mu da sola na ruwa, ka gani, ba mu da katanga, kasan akwai barayi, akwai akuyan da yana shiga ya taba mana abincin da za mu zuba shanu, ka gani, shine. Kuma wuta muke so, in akwai wuta, kasan barayi, in akwai fitila ba zai shigo a wajen ba. Yawwa, shine duk muna so a wajen gwamnati, in Allah ya taimake su ta taimake mu.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Shuwa, Sarkin Shuwa a wannan yanki da ke Wudil, inda yake hada-hadar harkar turka na shanu, wato amala.
Shuwa. Jibrin
Za ku same shi kowane irin nau'in sa kuke so cikin sauƙi da kwanciyar hankali, kuma ba ma iya nan arewacin Najeriya ba, hatta da kudu da ma wasu maƙotan da suke ƙasashen da suke maƙota da Najeriya, za ku sami nau'in duk san da kuke so ba tare da ma kun zo ba. Ko da kuna daga inda kuke ne, za ku iya communicating ta waya, amma dai zuwa da kai ya fi sako.
Duba da gabatowar sallah.
Duba da gabatowar sallah kuma, suna da nau'in shanu kala-kala, kama daga ƙananu, 'yan saffa-saffa, da maka iya shagalinka, za ku same su cikin farashi mai sauƙi da rahusa. A inda yake kira ga mai girma gwamna da
أخوكم معاكم أخوكم جبرين أحمد، Sarkin Wudil Kano Local Government. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يجوني ناس الإذاعة وكمل معاهم تاريخ اللي بدوروه، الأمور اللي بدوروها، ونكمل معاهم، والسلام عليكم ورحمة الله.
Nasara tana
Gona koyi gona, lebura kan hanya koyi aiki, a yau kowane gumi ne yake ci.
Kayan yara